Kwalliyar zamani, hanyoyin magance yamutsewar fata a lokacin sanyi. Kasancewar an shigo lokacin sanyi a wasu ɓangarori, hakan yana haifar da yamutsewar fata. Yana da kyau idan aka yi alola sai a sake shafa mai domin rage gautsin fata da yamutsewarta. Sakamakon haka ne ya sanya na kawo muku hanyoyin da za a bi don magance yamutsewar fata kamar haka. Abu na farko, man moisturizer. Yana da kyau a samu irin wannan man domin yana taimakawa wajen gyara fata. Abu na biyu, ruwan foundation. Yana da kyau a rage amfani da foundation saboda yana feso ƙuraje a fuska. Ya kasance an shafa kayan ado kaɗan a fuska. Abu na uku, cleanser. Idan za a yi amfani da ruwan goge fuska, a samu waɗannan sinadarun da ba su da ƙarfi, domin yin hakan yana sa yamutsewar fuska. Abu na huɗu, yana da kyau ya kasance ana amfani da sabulu wanda sinadaransa ba su da ƙarfi, kamar amfani da sabulan jarirai wajen wanke fuska. Abu na biyar, a wannan lokacin fata na yawan yin duhu, yana da kyau ya kasance ana yin dilke da kurkum domin taimakawa wajen haskaka fata a gargajiyance. Abu na shida, man kaɗanya. Za a iya amfani da man kaɗanya a fata, a haɗa shi da man zaitun sannan a riƙa shafawa, ko a narka sai a zuba a man shafawa domin rage warinsa. Abu na bakwai, glycerin. Domin kaushin ƙafa za a iya gauraya shi da man basilin sannan a wanke ƙafa da dutsen goge ƙafa da ruwan ɗumi. Bayan haka sai a shafa a tafin ƙafa sannan a saka safa. Haka za a riƙa yi domin rage kaushin ƙafa.